Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da yake kama zafafan karatun littafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ilimantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i muna ɗauke da wani littafi mai suna Afuwa, ina roƙon Allah ya yi mana afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa.
Afuwa, afuwa na tuba.
Afuwa ba zan yi ba.
Laifi na ya fi mini matata.
Afuwa, afuwa ba zan ba.
Daure dare
Hakina da mutunci ka wulaƙanta.
Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta tare da zamantakewar iyali, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tashanmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni.
Yaya jikin naka? Nan ya ɗan saki rai ya ce,
Ai ba zan amsa ba tunda baki niyyar zuwa ba sai da aka roƙa min ki.
Kai haƙuri, ina son duba ka ne a natse. Sai Mas'uda ta miƙe ta ce,
Yaya, bara ne maka girkin ko?
Kafin yi magana ta miƙe ta yi waje. Zainab ta bi ta da kallo cikin jin ciwo da kishi, duk da ta ɓoye a cikin ranta.
Zainab, kina lafiya?
Abdul ya sake jifanta da wannan maganar. Lafiya, ya cikin naka? Ta faɗa ba tare ta dube shi ba, domin kanta yana sunkuye tana jin kunyarsa.
Zainab, me laifina da aka ki zuwa a duba ni? Ko har yanzu ba a karɓe ni a matsayin mijin ba?
Sai Zainab ta yi saurin kallon shi cikin yanayin damuwa.
Ki bani amsa mana Zainab, ba wai kallo na zaki ba, ki bani amsar tambayar da na yi miki.
Kai haƙuri yaya, kai wa Anti Saude adalci, wallahi tana son ka fiye da kowace irin mace. Kaga rayuwata da kai bata dace ba a gani na.
Zainab.
Abdul ya kira sunanta da ƙarfi don har sai da ya sa ta ji tsoro ta ɗan firgita. Ya girgiza kai ya ce,
Zainab, tunda ba kya suna, ɗauko wuƙa ki kashe ni kawai, tunda kin ce ba kya suna, kin gona shine ƙarshen ƙiyayya.
Zainab ta ce komai ba, sai dai har yanzu idanuwanta sun ciko da hawaye.
Zainab, ki tashi kawai ki bar nan wajen, tunda kin ce ba kya suna, ban ga amfanin abin da zaki min ba.
Sai Zainab ta kalle shi ta ce, amma
Yi min shiru, cewa ne ki tashi ki bar min waje, kin ji ko?
Sai Zainab ta miƙe cikin jin haushi da baƙin ciki, ba dai ya kore ta ba, wallahi sai ya neme ta kamar yadda ya kore ta.
A tunda ya ce ki tafi ki tafi mana, me kuma na tsayuwa kina kallon mutane?
Mas'uda ce mai yin wannan maganar cikin yi mata wani kallo. Zainab ko ta girgiza kai ta ce, shikenan yaya, Allah ya baka lafiya. Bai ko kalle ta ba, ita ma kuma bata sake cewa da shi komai ba, ta fice har tana bugewa da ƙofar ɗaki. Mas'uda ta yi tsaki ta ce, Da sauri Abdul ya kalle ta domin jin kalmar da Mas'uda ta faɗa, da kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa.
Sha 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 kawai.
Ita ma bata damu da hakan ba, ta ci gaba da harkarta. Da gudu ta sauka ta rungume ta tana murna, ga anti ga anti. Ita ma Tina cikin murna suka runguma juna ita da Nafi. Tina ta dubi Nafi ta ce, kin ga yadda kika yi? Ina yaran? Na ji an ce yara biyu kika haifa ko? Anti, ai kawai mu je mu zauna, akwai labari.
Munafuka, ku je gidan ubanwa, munafukai. Wallahi ba zan ɗauki kankan baba, domin ba zan yadda ba, don haka bari Anas ɗin ya dawo. In shi ne ya sa ki, zai mun bayani.
Nafi dai ko kallonta ba ta yi ba, domin Anas ma baya gabanta, balle ko matar da a da tsoronta yake ji. Tina ce ta waigo ta ce,
Oho dai, dan ni na sa duk bakin cikin ɗan tsako, wallahi ba zai ci ɗan shaho ba, don haka sai haushi bora kawai.
Wannan kalma ta ƙarshe ta yi wa Bilkisu ciwo. Yaya za ta yi Tina ta dube ta ta kira ta da bora? Laifin Anas ne, don haka bari ya shigo, dole zai bambance mata aya da tsakuwa. In ma uwarsa ce take ziga shi, za ta yi maganinta. Nan ta sake duban hanyar ɓangaren Nafi, kawai ta yi ƙofa, don duk ran da Tina ta yarda ta shigo hannunta sai ta sha baƙin ciki. Shi yasa take so ta je ta samu Zubi ta ba ta haƙuri akan abin da ta yi mata.
Don ta toshe ta da wata 'yar 200,000 don kawai ta samu inda za ta kai sunayen su Anas ɗin. Kai amma na kin bani mamaki, me yasa ba za ki yi wa bawan Allah nan uzuri ba? In dai za ki masa uzuri bai kamata ki fushi da shi ba, tunda kin san ba wai yin kanshi ba ne ba, har ma ita mahaifiyar tashi duk aiki ne na sihiri. Amma me yasa kin san haka kika take sanin ki? Wallahi Aunty Tina, bakin ciki ne ya ishi ni saboda irin abin da ya faru yana matuƙar cimin tuwo a ƙwarya, duk da sau tari zuciyata tana tuna min abin da a yanzu kika faɗa. Wallahi Tina, shi yasa san bana kula Anas, kuma yarana daga ya taho zai ɗauke su, zan yi saurin ɗauke su saboda abin da shi ma ya min. Insha Allahu zan daina Tina, ban san da me zan saka miki ba, domin kin zame min tamkar yar uwa ko kuma kamar wacce muka fito ciki ɗaya. Ni dai addu'a kullum nake miki Aunty Tina, ki ma Allah ya azurta ki da miji na gari wanda zai kula da ke kuma ya ja da ran mahaifiyarki. Tina, har in mutu ba zan manta da ke ba. Na gode. Sai Tina ta yi murmushi ta ce, wallahi na fi kina bani mamaki in kina min irin wannan godiyan, domin ai duk abin da kika ga na yi miki ai yi wa kai ne. Da haka in dai kina so ki dinga zuwa gidanki, ki ƙoƙari ki dinga yi wa mijinki biyayya, ki kuma yi haƙuri duk abin da kishiyarki take yi miki, domin ke ce da riba har abada a wajen shi. Wallahi Tina, ne miki alƙawari ba zan kuma yi masa fushi ba, tunda kin ce ne masa uzuri na yi masa. Daga haka Tina ta miƙe ta ce, to na gode Nafi, zan shige. Ita ma Nafin miƙewa ta yi ta ce, Tina ai ni ya kamata yi miki godiya ba wai ke ba, da haka godiya mara iyaka a gare ki Anti Tina ta. Hararta kawai Tina ta yi ta fita, ita ma har gindin mota ta raka ta, ta sake mata godiya ta da cikin gida. A cikin zuciyarta tana tunanin cewa yau wace irin tarya ya kamata ta yi wa Anas don ya tabbatar ta huce kuma ta karɓe shi a matsayin mijinta uban 'ya'yanta da shi. Tana shiga ɗakin ta, ta faɗa ta fesa wanka tare da zaunawa ta yi duk shafe-shafe, sannan aka ɓata lokaci wajen neman irin kayan da za a sa. Ta shirya kwalliya ta mamaki. Turare kuwa sai da ta rasa wani turare za ta yi amfani da shi ko kuma wani irin kamshi za a shaƙa. Dama tuni ta gama shirya abincin duk da ba ta yi da shi ba, amma yanzu ta ba shi ko da nata ne, duk da ko ya ci ma zai iya isar su. Bata jima da zama ba ta ji kukan motarsa ya shigo cikin gate ɗin, don haka ta yi saurin miƙewa ta sake fesa jikinta da turare tare da fesawa yaranta wato Abubakar da Umar, sunan da ta raɗa musu kenan, su ma ta gyara su ta sanya musu kaya masu tsada iri ɗaya wanda ɗazu Tina ta kawo mata, sun kuma yi wa yaran kyau sosan sosai. Ita ce a tsakiya yayin da Sadiq yana gefen dama, Umar yana na hagu. Da yake yaran tafiyarsu ta yi kwari, in ka gamsu tamkar ka ɗauke su ka gudu da su. Wannan kenan. Ranta ba ƙaramin ɓaci ya ba ganin Nafisa ta sauko tun da gashi nan har ta taho, wai ita za ta tara miji. Ai ko ta yi kaɗan, ta faɗa lokacin da ta ƙarasa inda Anas yake tsaye yana kallon yaransa, a ransa yana ta addu'ar Allah ya sa wajensa suka taho.
Haba Anas, ya zan ga maka magana kana ji na, kana can kana kallon wasu tsinanin ƴaƴa naka.
Da sauri Anas ya juya ya ce,
Eh, me kika ce Bilki?
Bilkisu ta yi masa wani mugun kallo tare da busa kwancin gam da ta tauno a cikin bakinta ta ce,
Wayannan tsinanin yaran naka mana masu kama da.
Kafin ta ƙarasa, Anas ya wanke mata fuska da wani ƙayataccen mari, cikin faɗa yake cewa,
Wallahi duk iskancin da yake yi a baya yanzu baki isa kin yi shi ba, da haka in dai kina son zaman gidan nan dole sai kin yi wa yara na ko mata ta biyayya. Idan kuwa kin ki, za ki kwashi kashinki a hannu ki bar mana gida, tunda ai ba gidan ubanki ba ne ba, dabba.
Daga haka Bilkisu ta dafa ƙirji tare da zaro ido cikin tsoro ta ce,
Anas, ka san me kake cewa kuwa? Ya zan yi na sani tunda na zama dabba wanda ban san darajar iyayena ba, balle kuma in san darajar na wani. Da haka ina da ja miki kunne, duk ran da kika kuma cewa ƴaƴana tsinannu za ki ga abin da zan miki. Sakaryar banza, sakaryar hofi. Wato kina bakin ciki, ke baki da ƙofar ce, shine zaki dinga tsinewa yarana ko? Wato su lalace, ke babu ruwanki saboda mugunta.
Anas, ni yau kuke wa gorin haihuwa? Ni yau zaka nuna cewa ƴaƴanka sun fi ni?
Dalar fa baki, sakaryar banza, sha sha sha, hoti ho. Dama ya zaki dinga haɗa kanki da ƴaƴana, ƴaƴana masu albarka, kuma ina so su min rana ba su guje ni ba. Ke kuwa fa iyayenki kin yi musu butulci, balle kuma ni ba zan ma taɓa barin ki ba, ko da akan Nafisa ba ne, domin ita aure ne dan Allah ba dan dukiya ba. Ke kuwa fa kin sha gaya min in dai har kuɗi na suka ƙare to a lokacin ki ma za ki bar ni. Duk bana damuwa saboda makantar da zuciyata ta yi. To ki sani yau zuciyata ta warke, da haka ina gani raɗau ba za ki ɗauke ni ki mai da ni sakaran miji ba ko ki sani a cikin rami.
Haba yaya, da girman ka da tunaninka a irin wannan, ai irin wannan sai yara. Dan Allah ka haƙuri ka rabu da ita.
Sai ya juya ya dubi Nafisa ya ce,
Ba damuwa, shikenan Fina, na yi haƙuri.
Ita ma murmushi ta yi tare da rissinawa ta karɓi jakar ta kuma kalli yaran ta ce, Sadiq, Umar, ga abban ku nan ko? Yaran da ma ba su san shi sosai ba, amma da yake suna son su ga namiji su makale masa, tunda inda suka zauna a Katsina duk samari ne a cikin gidan, shi yasa da gudu suka makale shi, shi ma ya ɗauki ɗaya a hannun dama ɗaya a hannun hagu, yana taya musu wasa cikin tsananin farin ciki mara iyaka. Ita ma Nafi zuciyarta ta yi mata daɗi, kuma sai ta ji idanta duk ya ciko da hawaye domin tuno baya da kuma tsananin farin ciki. Bilkisu bin su kawai ta yi da kallo a lokacin da suka jera suna tafi suna hira, ko me suke faɗa junansu oho, ta faɗa a hankali. Lokaci ɗaya kuma ta ruga da gudu ta shige ɗaki tare da faɗawa saman gado ta buɗe shafin kuka. Wayo Allah ni Bilkisu! Me yasa ne wa kaina mugunta na haihuwa ne ta zubda cikin da Allah yake bani, wai duk dan kada na tsufa. Yau gashi irin abin da ya faru. Ya Allah ka azurta da haihuwa, ko ni ma na yi kima a cikin gidan mijina. Sai ta sake fashewa da kuka wanda a yau babu lallashi babu bambaki balle ta yi tijara sarranta. Wannan kenan. Saura kuma Kaduna. Ta kashe masa waya babu iyaka domin tana fushi sosai da shi, duk da iyakar fushin a baki ne, amma ta rasa dalilin da yasa zuciyarta ta ki karɓar ƙarar da aka kai mata ta Abdul. Gabanta sai da ya faɗi domin yadda ta ji maganar baban Saude, don haka ta yi saurin yin sumsum za ta gudu sama don ganin shi har wani abu ya ɗarsu a cikin ranta.
Zainab.
Baban Saude ya kiran sunanta dan ya ganta. Daga nan ta yi saurin tsayawa tare da juyowa ta dawo ta durƙusa akan kafafunta ta gaishe shi. Ya amsa a gaggauce ya dubi Inna ya ce,
Zuwaira, wata alfarma nake nema, na san zaki min.
Inna ta ɗanyi jim sai kuma ta ce, Baban Saude ya ɗanyi shiru shi ma kafin ya ce,
Ina jin kamalan. Zuwaira, so nake Zainab ta je ta yi jinyar mijinta. Kin ga mahaifiyarsa ita ma ba ta nan, tana can tana jinyar ta mahaifiyar. Da a ce wata ta dinga zuwa tana kula da shi, gara matarsa, dan wata komai zai iya faruwa. Kin san yadda zaman mace da namiji yake, yana da haɗari matuƙar ba muharraman juna ba, amma ya kika gani?
Babu komai, ai dama dan ta kula da shi aka ɗaura auren, insha Allah za ta koma har lokacin da matar shi za ta dawo. Baba ya ji daɗin abin da Inna ta ce, ita ma Zainab da ya tambaye ta bata nuna mishi komai ba, ta dai ce duk abin da Inna ta ce ai kamar ita ta faɗa. Ya ji daɗi ainihin irin biyayyar da Zainabu take yi masa tamkar 'yar cikinsa, shi yasa a kullum yake sanya musu albarka. Wannan kenan. Lokacin da ta shiga falon, fuskar ta a sake take, amma tana kula da wacce take cikin falon, ta ɗauke kai tare da ɗaure fuska. Ita ma Masa'udara bata damu ba, duk da bata gane menene alaƙarsu da Abdul ba, amma da alama budurwarsa ce, da haka take jin haushin ta matuƙa, duk da ita ma tana son shi ne, amma har yau bata faɗa ba, kuma shi ma baya nuna mata komai, duk da ya san abin da take masa ƙauna ce ta sa, ba wai dan zumunci ba.
Sanda zuwa.
Abdul ya faɗa yana kallon fuskarta, ta yi masa ita ma murmushi tare da zama a wajen ƙafarsa, tana duban ƙafar, ta sake kallon shi ta ce, amma ƙafa ta yi kyau sosai, sai dai na yi mamaki da baka takawa, ko har yanzu da ciwo?
Ina ɗan dafa bango in miƙe, kuma a lokacin da mama tana nan tana koya min tafiya. Tunda ta tafi yau kwana 2 ban kuma tashi ba, ko bango bana bi.
Nan Zainab ta cire jakarta tare da miƙewa ta ce, tashi mu gani. Wata irin faɗuwar gaba Mas'uda ta ji, dan me gata ita bata kama shi ba sai wata saboda tsabar shishigi da cusa kai ba kwarjini.
A da Allah ki bar shi, an jima na ɗaga shi. Ai ba za ki masa dole ba, mutum yana zaune kuma yana matuƙar jin daɗin zaman, kawai sai ki aje jaka ki dinga neman haɗa jikinki da namiji, namijin ma da ba naki ba.
Masa'uda ce take faɗa irin wannan maganganun. Zainab bata ce komai ba, ta ci gaba da abin da take yi, dan magana ma ɓata lokaci ne. Ƙwarai ma kuwa. Tana ɗago shi ya ɗanyi wata ƙara don yadda ƙafarsa ta yi wani zugi, ita ma ta ji ta yi har ranta don yadda ƙarar ta ratsa zuciyarta da ma gangar jikinta. Lallai so aljannar duniya, so ga manjini. Mas'uda Ji ta idanta ya ciko, wato dai wannan faratun ta fi ta kima a wajensa, domin koyaushe tana fito da ƙaunarta akan Abdul, kuma ta san ya sani amma ya raba da ita ya dinga share ta. Sai gashi a gabanta yau yana haɗa jiki da ita cikin rashin damuwa. Nan ta sake kallon su ta ga ya dafa ta yana ɗan ɗingisawa sun fito tsakar gida, kuma wani ƙarin baƙin ciki yadda suke hira cikin nishaɗi da farin ciki, kana gani ka san soyayya ne, duk da Abdul ɗin ya fi zaƙewa. Hawaye ne suka dinga biyo kuncinta don abin da yau Abdul ya yi mata. Ta kuma ci alwashin yau ba za ta bar gidan nan ba har sai ta ga Zainab ta tafi, duk da tana ganin kamar har da kayan sawa ta zo, amma ta yi zaton zama ta zo yi. Sun jima suna zagayawa sannan ta dawo da shi falo suka zauna. Wani abu ya kuma sanya wa Mas'uda ruɗewa yadda ta ga Abdul ya fito ya kuma matso kusa da Zainab sosai. Duk da hakan ya sa Zainab ta yi saurin kallonsa, shi kuwa ya bushe mata ido, suka yi wa juna murmushi. Masa'uda ta yi gyaran murya tare da matsowa ta ce,
Yaya, ina son na yi magana da kai.
Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, Sai ta sake jin haushi, amma tun da tana ganin yanzu za ta yi maganin su sai ta dake ta ce,
Ina jinki. Abdul, so nake ka gaya min dalilin haɗa jikinka da wannan baiwar Allah, alhali ba ta kasance halaliyarka ba.
Nan Abdul ya saurin kallanta ya ce,
Amma dan Allah me isa kika yi min wannan tambayar wanda ban yi zaton yin ta ba? Ka yi haƙuri yaya, gaina in har haɗa jiki ne to a gaina ni ce da fi kowace mace dacewa, da ni ce ‘yar uwarka ta jini, kuma a nan gaba nake mafarkin zama abokiyar rayuwarka.
Tare suka kalle ta cikin mamakin abin da ta ce, duk da cewa shi bai san tana yi ba. Wai kunu a wani gida.
Wai in tambaye ki Mas'uda, baki san wace ce Zainab a wajena ba ne har da yake faɗar irin wannan kalaman da ba su dace a gabanta ba? To ai ba zan je bayan idonka ba ina faɗar zancen ba. Gabata in a gaban ku dan kun yi abin da bai dace ba.
Sai ya jinjina kai kamar zai yi magana, amma da sauri Zainab ta ɗora hannunta a kan leɓen shi tare da cewa shhh. Ai kuwa ya saurin yin shiru tare da cewa,
Afuwa nake nema.
Murmushi kawai ta yi ta zama kansa daga inda yake zaune tana ƙoƙarin miƙewa. Daga haka ya saurin riƙe mata hannu ya nemi ta kallo mai alaman tambayar ina za ta. Ta yi masa nuni da agogo tare da shafa gashinta. Hakan yasa Abdul ya gane cewa za ta yi sallah ne. Tana shiga ban ɗaki ita kuma Mas'uda ta bi ta da kallo cikin kallon banza, don wani irin kishi ne ya zo ya tsaya mata a ƙirji. Ta ji kamar za ta ɗauka ta soka mata don ta mutu ta huta da ganin wannan baƙin cikin duniyar. Shi kuwa Abdul limshe idonsa yayi tamkar mai yin bacci, dan yana ganin irin kallon da Mas'uda take yi wa Zainab, wadda kana ganin shi ka san na tsananin kishi ne. Shi yasa shi ma za ta iya tura masa irin wannan saƙon ko ma fiye da wanda ya fi shi. Wannan kenan.
To a nan zan tsaya ta cikin shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna subscribe, sannan kuma su danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, ko kuma wani ƙarin haske. Kar ku manta da sunan YouTube channel ɗin Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa kwaɗi da ni a shiri na gaba.